الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Ba mu kushe ba muna sharhin wannan aya din wanda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin yaƙin Uhud da irin abin da ya faru a yaƙin, da yadda musulmi suka fara samun nasara, da a ƙarshe sakamakon saba wa umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam aka yi, wa'inda ya sanya su tsaya a guri, ya ce kada su bar gurin ko da sun ga su musulmi sun yi nasara sun kowar kafirai zuwa Maka, kar su bi su dai ci gaba da zama a gurin. Haka nan ko da su aka kora zuwa Madina kada su bi. Musulmi suka saba suka tafi neman ganima, wanda al'amarin kuma mun yi magana a darasin da ya gabata cewa Qurayshawa sun zo ne da nufin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Khalid bin Walid shi suka ba wannan kwangilan. A ƙarshe kasantuwar a Madina a Makka shi ne ya jagoranci matasa, kuma ba su nasara ba a wanda aka ce to wannan kakka yadda ka koma ba tare da wannan ba. Aka sanya shi cikin rundunar sojoji mahaya mutum 200. A ƙarshe ko shi ne ya ƙoƙarin rusa wannan runduna ɗin, shi ne nasarar da musulmi suka fara samu ya rusa ta, ya biyo ta baya kashe waɗannan maharba ɗin da manzo Allah ya sa, sannan ya nufi rumfan manzo Allah kai tsaye inda suka nufi kashe manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa akwai jari Imam Ali, wannan Ali sadaukin da dangaku sai yaki ya tsaya kyau a inda ya dinga bawo Imam manzo kariya har sai da takobin shi ya kare ne. Manzo Allah a nan ne ya ba shi sabon takobi. Muna tattauna wannan ne bayan ya ba shi sabon takobi, Imam Ali ya ci gaba da kwamawa har sai da ainihin mala'ika Jibril ya yi wa manzo Allah magana cewa wannan wani irin sadaukarwa ce saboda kai dan uwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Ali daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. Mala'ika Jibril da kansa ya ce ba ni kuma daga gare ku nake. A nan ne muka ji hadisin da Imam Sadi yake cewa nazara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila Jibril bayna as-sama'i wal ard. Manzo Allah ya kalli Jibril yana tsakanin sama da ƙasa, ala kursiyyin min zahabin, yana kan al-kursi, wata kujera ta zinariya, wa huwa yaqul, malaika Jibril yana kira yana cewa la sayfa illa zulfiqar, babu wani takobi sai ma abocin fiqar, wannan mai baki biyu, wala fatan illa Ali, babu jarimi mataki sai Ali. Wa fi hadhihi al-lahza saha sa'ihun, to a nan gurin ne sai cikin mushrike wani ya tsara kwal ya daga murya sosai yana cewa qutila Muhammad, an kashe Muhammadu. Wannan kalmar da mushrikai suka faɗa ya yi amfani wa musulmi, saboda da ba dan wannan ba kuma wanda ya faɗa ɗin malaman tarihi suna kiran shi Qam'atu. Qam'atu ya kashe Mus'ab bin Umayr. To Mus'ab wani bawan Allah ne, ga haske da annuri a tare da shi. Mahaifiyar shi Maloniya ne a garin Makka, Maloniya. Amma mutumin nan saboda sadaukarwa a kan musulunci sai da ta kai ma ya rayu an sa musu takunkumin tattalin arziki mahaifiyar ta dan ya bar musulunci ya ki bari, sai da ya kai ma yana raye da mayafi ɗaya kawai. Lokacin da mutane suka zo Madina aka haɗu, manzo Allah ya musulunta da wani kalan daga cikin Madina a garin Makka sun zo aikin hajji irin na wannan lokacin. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya tura musu Mus'ab bin Umayr ya zama malami a wajen. Shi ya dinga karantar da su addini. Shi ne kafin ka ce me wannan shekara mai zuwa sai ga shi ya zo da tarin adadi masu yawa sun zo sun yi mubaya'a wa manzon Allah. Wannan bawan Allah shi ne muballigi na farko ka gaba a suna su a gangare, sai waɗanda suka gudu a fagen fama su ne shugabanni. Wannan shi ne aikin da aka yi wa addini. Wara za su suka wa addini nan hidima saboda ba su da sarauta, su ba a san da su. Ala kulli hal. To a nan gurin shi wannan mutumin ya kace ya zahab ba'd al-mu'arrikhin suka cewa wasu sashi na malaman tarihi sun tafi akan cewa inna Ibn Qam'a, shi Ibn Qam'a din allazi qatala al-jundi al-islami al-badr, Wanda ya kashe wannan sadaukin bandan musulunci Mus'ab bin Umayr, wa huwa yadhunnu annahu an-nabi, sai yana zaton manzon Allah ya kashe, huwa allazi sah, sai kwala ƙara saboda ya san kisan da aka yi cewa hada mu fa kashe annabi. Yace wallahi wal Uzza qad qutila Muhammad, ma ran sai da Lata da Uzza wala an kashe Muhammad. A Quraishawa suna jin haka ne, to ai da ma abin da muke so kenan na sa ta ba sai Abu Sufyan ya ce a tafi kawai muka ga abin da ba dan wannan ba da Allah ta kai sa abin da zai faru, saboda musulmi sun riga sun gudu su tsoron ba su da Imam Ali ne kadai da yan tsararu. A lokacin akwai mace Nusayba, sai da manzo Allah ya je kabari, abin nan kabari da ya kawo ya ɓoye sauran mutane, ya ce inna mawqifan Nusayba yawm al-Uhud afdal min mawqif, sai ce fulanan wa fulanan wa fulan. Saboda fulanan da fulanan da fulanan sun gudu, amma Nusayba lokacin da ta ga Imam Ali an bar shi kadai, an kashe sa Hamza, babu wani a gurin, sai ta sanya amawali mayafin da sai kai daura shi daurin rawani, ta mai da shi amawali, ta haudo shi, ta shiga kwamawa, sai da tana ce sai inna Ali wajen kare manzon Allah. Saboda haka ma'aike bai sai ke cewa inna mawqifa Nusayba, irin matsayin da Nusayba ta ɗauka yawmal Uhud, a ranar Uhud, afdalu min mawqif, ya faɗi suna ya ba tsoro, amma masu tarihi da babu labaran a tsoro kada ba hukunta su hukunta su, ya ce ya fi matsayin wane da wane da wane. Ba zan faɗa ba tun da shi ma haka ya bari. Duk da mu malaman mu irin su Allah ma alƙari sai da zakulo mana ko waye wani da wani, saboda ba wannan kabarin kaɗai ba ne ya faɗe su. Za ka ga irin wannan a cikin Buhari. So da yawa Buhari yana tadlisi, sai ya koya sunayen mutane, amma in ka je Musulun sai ka same su. Ire-iren wannan za ka ke shi ne zai ce fulan, saboda kada a aibata shi tun da dai kamar misali hadisin nan na Samura bin Jundub, ya kasance yana sai da giya, yana na Abu yana na Abu Sulama hadisi. Lokacin da sai na Umar ya samu labarin cewa ya Samara yana sai da giya, ya ce qatalallahu Samara, ya za a iya sai da giya alhali Yahudawa Allah ya haramta musu ainihin cin nama kitsan raƙumi, sai suka zo suna ainihin zagon yadda shi suna sayarwa, suka canza. Wato musulmi ma an haramta musu, ga shi ya zo yana sai da giya. Da Buhari ya zo sai ya ce inna fulan, a maimakon Samara da yake faɗa qatalallahu fulan, wai mu ya ce qatalallahu fulan, amma da kaje sai Muslim da sauran littattafai za ka gani. To wannan shi yake kyautar tadlisi. Wani lokaci mutum da gangan sai ya canza saboda wani za a aibata. Irin wannan mutumin da ke wannan tadlisi mu ba mu amince da shi. In ya kawo hadisi shi kaɗai sai mu cewa wannan ƙarshen ta ƙarya yayi, sai mun ga hadisi a sauran littattafai, saboda yana iya canzawa ya ki faɗin gaskiya. To haka nan za ga wani lokaci malaman tarihi suka yi, ya ce ya yi matsayin suwa ne da wani da wani. A lokacin da wannan mutumin ya faɗi cewa an kashe manzo, wa hadhihi shai'a kanat fi salih al-islam wal muslimin, ya ce hada wannan magana sai zama yana da salihi da maslahan musulmi da musulunci. Me yasa ya zama yana da maslahan musulmi da musulunci lokacin da aka yada wannan? لأنها جعلت العدو يترك ساحة القتال, wannan ta sanya maki ya bar fagen fama, fagen yaki, wa yattajihu ila Makka, ya koma Makka, li zannihi anna an-nabiy qad qutil. Me yasa suka koma Makka? Gashi cikin nasara, dan san su kwashi ganima ko bayi ba su kama ba, saboda burin sa a lokacin ba bayi ba ne ba, ba cin garin Madina da yaki ba ne, burin su a wajen Abu Sufyan kashe manzon Allah ne. To har da an kashe shi, to me za mu tsaya kawai? Sai suka tafi da murna su saboda in sun kashe manzon suna ganin sun kashe addini. A lura da irin abin da ainihin Quraishawa da irin makircin da suka yi, wanda yanzu haka suna da fati har yanzu a musulmi a duniya masu kare haƙƙin Quraish. Abin takaici, Saboda haka sai ga cewa to shi kenan, tun da an kashe annabi, kad kutil wa ta'ala, to an kashe shi, to al'amari ya kare. ولولا ذلك، da ba dan haka ba, lakana jayshu Quraish fatih al-ghalib, da rundunan Quraish da suka yi nasara, la yatruku al-muslimina hatta yaqtulu rasulullah, da za su war musulmi ba har sai sun yi shirin sun da sun kashe annabi. لأنه لم يجيئوا إلى أحد، saboda ba su zo Uhud ba, إلا لهذه الغاية, sai saboda wannan, إلا أن شائعة مقتل النبي, sai dai wannan yaɗa wanda aka yi na jita jita an kashe annabi, aujadat zilzalan kabiran fi nufus ba'd al-muslimin, shi kuma a wani ɓangaren sai ya haifar da girgiza mai tsanani a zukatan wasu daga cikin musulmai. ولذلك فر هؤلاء من معركة, saboda haka suka gudu daga fagen fama. Wallahi wajen da suka kwana kafin su dawo sun tafi Madina. Akwai wanda ya aika bawansa nan take zuwa Ta'if wajen wasu Yahudawa abokanan su cewa yana neman su ba shi aminci, kuma cikin mubashiri da biljanna wallahi ba zan faɗi suna ba, amma yana cikin asharatul mubashiri. Na matsa mun zan son faɗa kowa. Sai ga shi da gudu ya aika mutum a cewa duka za a karanta tarihi ba, dan Allah ta'ala ya ba mu tarihin mutanen da suka wuce. Akwai darussa a cikin tarihi na jama'a. Dan shi a lokacin da yake bincike ya ga waye ga dai a tarihi ya karɓa addini a wajen sa ba wanda yake ba. Mutumin da ya gudu ya bar manzon Allah sai ya kai ya za ya ga addini na wajen ba da yake ba da gudu ba. Eh, mun ji Allah ya yafe musu daga baya, ƙwarai an yafe musu. To amma ne a wajen na matuƙar akwai wanda ya fi wannan, wanda shi bai ma yi sabon mabalanta ba a buƙaci ya biya. Ni ya ce mun dan ba zan da ina mahudi wanda ya guje ya bar annabi a kake in karɓa jini a wajensa. Tuba kai wanda ya tuba ga wanda shi bai da yi laifi balanta na ya tuba. Wannan shi ne abin da shi ake yi. Wai dan ka zaɓi wannan al'amarin lahira ba wasa ba ne. Shi ne wajen da za ka yi kai da ka mutu wanda ya mu zaɓe ka mu kore ka daga addini ba. Sai mu da tarihi da ya sajjala inda shugaban mu ya gudu ba, amma kai na da shugabannin sun gudu sun ban manzon Allah. Wannan shi ne tarihi ya tabbatar. Sai dai idan mutum jahili ne da ya sai magana da yawan addini wani ya karatu ba, to ba mu magana da jahili. Amma duk wani malami wanda ya yi sai magana da yawan addini, wallahi ya karanta ya san suwa suka gudu. Irin wannan abun shi ne abin da muke faɗi mu mabiya masa ɗalibai, cewa sai mun zaɓi da duk a cikin sahabban manzon Allah, saboda tabaka ba ɗaya ba ne. Dan mu da su su zo su da duka ɗaya muke, da wanda ya gudu da mu sai mu ce a dama dan ka gudu ne ka zo ka kawo wannan ba mu karɓa da gudu. Mu tambayi wanda bai gudu ba, shin daidai kuke da wanda ya gudu? Ya ce ba daidai ba ne. To wanda ya fi da gaskiya, saboda shi bai taɓa gudu ya bar manzon Allah ba. Wannan shi ne ainihin TNT, kuma a kan haka muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe mu mu isa zuwa gare ta akan wannan. Saboda haka sauran musulmi sun gudu sosai. Wa amma man baqiya min almuslimin, to wanda suka saura suka tsaya kan tare da musulmi da manzo Allah fi saha, faqad adadu bi hadath al-hifaz ala baqiya min at-tafarruq wa izalat al-khawf wal-ru'b anhum. Da suka ga wasu sun gudu da an watsa, kuma sun san annabin nan, sai suka riƙe manzon Allah suka hau da shi kan saman dutse, suka nuna wa musulmi cewa to ga manzon Allah. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Da suka waiga suka ga ayoyi ko yana nan, sai suka dawo. Allah ta'ala ya ce wa in tus'iduna wa la talwun. A Qur'ani Allah ya faɗa lokacin da kuke gudu kuna hawa dutse ba sa waye, war rasul yad'ukum li ukhrakum, ga manzo na ce ku la fa asabakum ghamman bi ghammin, bakin ciki kan bakin ciki aka gudu. Alquran sai ta kawo kin yanda aka gudu a cikin alquran, saboda tarihi ya ci gaba da wanzar da wannan.
Saboda me? Saboda daga baya ka ba kowa matsayin kowa a je dan ka ji daga baya wani ya kawo falala. Mu falala tana tabbata ne idan ya zama da aiki. Amma ba zai yi wanda ya gudu wani ya zo ce mana ai ya ku wani kan da bai gudu ba. Ya sai ya gudu ba a tarihi, ya sani ya gudu ya ba annabi, amma wai ya kai dan Banu Umayya su rubuta ne zai su rubuta. A yanzu ma kafafen watsa labarai daban-daban na duniya mun san yadda suke farfaganda. Duk dan yau ya san yadda kafafen watsa labarai to irin wayannan ruwayoyin a lokacin su ne kafafen watsa labarai. Billahi allazi a tarihin nan akwai wanda ke hadisi dan ajiya su, mahukunta su biya su ruwaito musu ruwaya. An yi haka nan sai da ta kai yan kasuwa ma suka fara sa da hatta mutumin basara ba abin da yake nan ba. Lokacin da ya ga albasar su za su lalace, ya ga to ai ya yi ciniki da wannan ruwa, ya ce to za a yi ne, ga fa albasa ta fara rubewa, a taimaka kar ta lalace mutane su ce ta. Ya ce to fatan su nawa za a bani a riba? Aka yi ciniki nan take. Ya hau kan tudun masallaci a Kufa ne, ya hau kan masallacin Kufa wajen kiran sallah, ya ja yuhanna laqad sami'tu biha tani. Ya ku mutane, na ji da wannan kunnayen guda biyu. Manzo Allah ya ce man akala basala akka ka'annahu zara Makka. Kaza akwai larabci ma sun iya Arabiya saboda su asalin haifafun ne. Na ji manzo Allah ya ce man akala basala akka, wanda yake albasa akka, ka'annahu zara Makka. Kai ka ce ya ziyarci Makka ne daga kuma zuwa can sai mutane zuwa to me zai hana sai na yi wahala na kashe kuɗi. Aka ce har ɓangaren sai da suka ce aka suke ga ya karɓa a wani da ke zai karɓi nashi. To sai kawai mu karɓa addini haka ne mu rufe idon mu lahira ta saboda kawai kai mahukuntan Banu Umayya sun ce kai ka riƙe in ka riƙe ka je kan ruwanka. Amma ni ba zan karɓa addini akan kowa ba sai na bincika yadda annabawan da suka gabaci annabin mu aka keɗe mana dukkan tarihin magabata, sahabban dukkan annabawa an bayyana mana su, an gaya mana labarin su da tarihin su. Suke nan sai ka ce alƙur'ani na zai sahabbai. وقال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ حواريون وإن من يصابى النبي عيسى سنة wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lokacin da annabi Isa ya shi'uri da kafirci, ولما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. Lokacin da annabi Isa ya yi shi'urin kafirci na kiyayya daga Yahudawa, sai shela ya ce waye zai taimaka mun? Su waye mataimaka? Daga na ake ce musu nasara. Su waye mataimaka na zuwa ga Allah? Qala al-hawariyun, wayannan masu yin masu kamun kifi suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah. Suka tsaya kyau tare da Annabi Musa, annabi Isa wajen kare addinin nan da komai. Amma lokacin da suka faɗi kalma wanda kamar akwai rashin kyautatawa a daidai da matsayin sai da Allah ya gaya mana, suka ce ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka, ya nabi Isa, shi ubangijin ka zai iya? Ba sai ubangijin mu, saboda mutuwan su na imanin kenan. Sai da ainihin annabi Isa ya ce ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah, ya za ku yi wannan amfani? Sai suka ce nuridu an na'kula minha, muna son mu ci kuma mu tabbatar da gaskiyar mu sannan ya zama mana. Sai Annabi Musa ya wannan addu'a mashahuriya, ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama' تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله سبحانه da tabbaci daga sama. Bayan an yi ta'lilin saboda usulubin da suke tare da saboda haka Allah yake yana son ya ɗauki darasi. Mu a wajen mu za ku ga annabin ma da dukkan azamarsa, ayan da za ta biyo baya za ta yi magana akan wani waje da annabi ya fusata akan abin da aka yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kwabe shi. Saboda mu a wajen mu Allah ɗaya ne, ba biyu ba ne, Allah ɗaya ne. Duk.
Duk wani mutum, duk wani mahaluki bawa ne daga cikin bayan Allah, kuma yana samun kimar da ne gwargwadon yadda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ba bauta wa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tsabaran tauhidi. Shi yasa za ka ga manzon Allah da dukkan daukakarsa da dukkan kamalarsa, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa laqad uhiya ilayk qul wa ila allazina min qablik. An yi wahayi zuwa gare ka, kuma an yi wahayin nan ga dukkan annabawan da suka gabace ka. Wani irin wahayi? La ina ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan kai shirka to kai ma aikin ka ya rushe. Mun zo da dukkan azamar. Saboda haka addinin nan kada wani ya zo ya suranta ma wani ya ce maka a taurin yana iya saba dokar Allah subhanahu wa ta'ala kawai saboda shi ya yi wani zamanin da kai baka zo ba, ya samu sa'a sa'a. Kuma a daidai wannan lokacin za ga wasu sun samu sa'a, wasu sun saɓe. Wa ya nuna maka cewa in kai ne ka samu kanka a wancan zamanin ba za ka fi sa'a ba, ba za ka fi su da ba? A ina akwai wani inda shi ne ya samu kanshi a zamanin kuma ya zama ba zai sallah ba. Tun daga annabi yana gani, ga haske yana gani, ga dukkan kamala, amma annabi ya hore ke ini. Sai ko tsakanin da annabi shekara 1400 ne. Horo sai da dukkan bukatun rayuwa, ba balarabe ne ba kai ba yaran ka ba ne ba, abubuwa da dama a wani da suka zo su gurbata, amma ta Allah suka dinga biyayya wa shi ko ga annabi Qur'ani ne tafiya. An tambayi Ummul mu'minin Aisha me ya akhlaqin annabi, take kana khulquhul Qur'an. Akhlaq dabi'u da ta'adun manzo Allah Qur'ani yake so ka gani mai tafiya ka kalli annabi, amma tare da haka yake bin annabi ya kasa ɗau da'a. Saboda tare da haka kuma sai bar wanda ya annabi mi'a bil mi'a shi karɓar sako a wajensa da koyarwa annabi koma wajen wannan. Wannan ne fa abin da muke yi, kakka tsara ka kare. Amma al'amari na zagi ko batanci wallahi ba ma yi. Yake cewa to a wannan gurin lokacin da wannan abun ya faru, sauran musulmi suka kira suka ɗaga manzo sallallahu alaihi wa sallam li yattali al-muslimuna ala wujudihi sharif, saboda sauran musulmi su tabbatar da yana nan, wa yatma'annu ila hayatihi, su samu natsuwa cewa yana da rai. Wa haka za ka to abin da haka ya kasance, fa innahum lamma arafu rasulullah, lokacin da sahabbai suka gane manzo sallallahu alaihi wa sallam, adal farun, sai da suka gudu suka dawo. Wa abal munhazimun, wanda suke aka rubuta su aka yi nasara a kansu, dukan su ma suka tafi suka dawo. Wa jama'u hawla rasul, suka kewaye manzon Allah, wala mahum min nabi, annabi ya zarge su. To a nan ne ya faɗi wannan kalmar, yake cewa matsayin su sai wannan ya ci matsayin irin su wani da wani da wani, ya faɗi suna, amma malamin da ya tsorata kada tsifi ala jirari ya zarge su da mai sa suka gudu fi tilkal sa'a, a wannan wajen al-khatira mai hatsarin gaske. Faqalu, suka ce ya rasulullah, ga uzurin ya ma'aikin Allah, atana al-khabar bi annaka qutil, ai abin da ya sa muka gudu labari ya zo mana cewa an kashe ka ne. Wato kana da addinin dan manzo Allah ne ko dan Allah kake? Dan Allah ya kamata ka addini. In an kashe annabi ba sai ka mutu akan abin, saboda haka haka ko wasu jarumai suka faɗa lokacin da suka ji an ce an kashe annabi, sai suka ce kal yati zamili namuta lama mata alaihi Muhammad. Haka suka ce mu zo mana mu ma mu mutu akan abin da Muhammad ya mutu akai, annabi Muhammad ya mutu akai. Wannan ya kamata ka rayu ba manzon Allah. Wace irin rayuwa kake son kai ba annabi? Ka gudu ka rayu cikin matarka amma ba annabi? Za ka iya samu ka shiga aljanna tare da shi yanzu? Wannan uzuri ne, uzuri ne ga masu raunin imani jama'a. Akwai masu raunin imani a tarihi an yi da an ga mutum fara'ubat qulubuna, suka ce sai suka san mu sarauna ta tsorata, fa wallaina mudbirin, sai muka ba da baya. Wa hakaza lahika bil muslimin fi ma'rikat Uhud khasa'ir kabira. To wannan ne ya sabbaba kuwa Musulmi suka samu asarori mai yawan gaske fil amwal wa nufus, a dukiyoyi da rayuka. Faqad qutila minhum, hakika an kace daga cikin su jihadin mawqi'a, a cikin wannan mawqi'a din abin nan 72 min almuslimin, mutum 72, amma sun fi mutanen da aka na mushrikai fi maidan al-qital, a cikin fagen yaki. Allah ne ya kare dai su ba su tsaya kama ribatattun yaki na musulmi ba. Kama juriha jama'atun kabira, kuma da yawa daga cikin mutane sun ji ciwo, walakinnahum, sai dai su ukhidhu, dukkan su an ainihin waɗanda min hadhihi al-hazima wannan darsan kabira, wato musulmi sun ɗauki darasi mai yawan gaske a wannan rashin nasara din dan min intisaratin fil ma'arif qadima, wanda ya sabbaba nasarori da dama a sauran yaƙoƙin da suka biyo baya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Saboda haka mu a wajen mu waɗannan da suke riƙe khassi na Umayyawa suke da awan cewa wani da wani sun ji Imamu Ali, ƙarya suke yi. Al'amarin abu ne na aiki, sai an gwada. Hausa suka ce akan san na ƙwarai, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ba zai yi ga wannan suka yi aiki ba. Mu a wajen mu ne da dama yanda manzo Allah ya ce irin su musai ba sun ji suwa mutuwa ne, to balantana kuma su Imamu Ali. Al'amarin aiki ne ba surutu ba ne. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu sabati a addinin nan, wa'anda duk wani girgiza ba zai girgiza mu ya samu gudu a inda ake buƙatar mu ba a kan tafarkin Allah. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة معصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.